تخرجنا تخرجنا، دعونا الله يحمينا ويبلغنا ذرى العليا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka, yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna jaddada godiya ma Allah maɗaukakin sarki da ya haɗa mu a wannan munasaba ta yaya ɗalibai karo na farko a wannan makaranta da muke addu'an Allah ya sanya mata albarka, wato Alkawarir Academy. Lallai wannan makaranta ta yi nasara tunda har ta kai ga wato lokacin da za ta yaye ɗalibai karo na farko. Muna taya ta murna. Bayan haka kuma su ɗalibai da za a yaye a wannan karo, muna yi musu addu'an Allah maɗaukakin sarki ya amfanar da su da abin da suka koya, kuma muna taya su murna na kammala karatunsu a wannan makaranta. Bayan haka muna fatan su kasance cikin waɗanda Allah maɗaukakin sarki ya nufe su da alkhairi, kamar yadda ya tabbata cikin hadisin Bukhari da Muslim daga Amirul Mu'minin Muawiyah ibn Abi Sufyan radiyallahu an, ya ce ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk wanda Allah maɗaukakin sarki ya nufe shi da alkhairi, to zai fahimtar da shi addini, ya bashi fikihu a cikin addini. Abin da ake nufi da alkhairi a nan shine arziki da rabauta duniya da lahira. Duk wanda Allah ya nufe shi da ya samu arziki, arziki na haƙiƙa, ya samu sa'ada da kwanciyar hankali da farin ciki a duniya da lahira, to zai fahimtar da shi addini, ya bashi fiƙihu, fahimtar addini bisa yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi a cikin littafin Allah da sunnar manzansa sallallahu alaihi wasallam. Addini kuma anan ya ƙunshi dukkanin matakan addini guda uku waɗanda wato Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi bayanin su a cikin hadithin Jibril shahararre, wato hadithin da ya zo ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam game da wato musulunci ko game da musulunci, sai ya bashi labarin cewa musulunci shine shahada da tsayar da sallah da ba da zakka da azumin watan Ramadan da aikin hajji, wato dai ginshiƙan musulunci guda biyar. Ya tambaye shi game da imani, sai ya bashi labarin shine imani da Allah da mala'ikunsa da manzanninsa da littattafansa da imani da ran tashin alkiyama da imani da kaddara na alkhairi da na sharri. Ya tambaye shi game da ihsani, sai ya masa bayani shine ka bauta ma Allah kamar kana ganinsa, in baka ganinsa, ba kasance kana ganinsa ba, to shi yana ganin ka. Ma'ana wato shine abin da ya shafi haqa'iq na ihsan. Don haka shi addini ya ƙunshi waɗannan wato matakai guda uku. To sanin waɗannan addini a dunkulensa, abin da ya shafi wato sanin aƙida mai kyau, aƙida ta musulunci, aƙidar Alƙur'ani da hadisi da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, sanin wannan da ƙudurta shi da riƙo da shi, da kuma sanin abin da ya shafi shari'a da hukunce-hukunce na ibadoji da mu'amaloli da sauran ayyuka na addini, da kuma sanin abin da ya shafi haƙa'iq na hisani, abin da ya shafi wato gyaran zuciya da tazkiya, ayyukan zuciya, son Allah da jin tsoronsa da tawakkali gare shi, da dukkan abin da ya shafi wannan, sanin wannan gaba ɗaya, da dukkan kuma abin da zai kai ga sanin wannan ɗin na abin da ya shafi me kamar sanin larabci da sauransu. To duka wannan shine wato sanin addini ko fikihu a addini a dunkule. To lallai duk wanda Allah maɗaukakin sarki ya nufe shi da alkhairi, samun sa'ada da arziki a duniya da lahira, to zai fahimtar da shi wannan addini ɗin. Zai zama yana da ilimi, zai fahimci addini, zai fahimci addini. To mafhumin kuma wannan hadithin shine duk wanda Allah bai nufe shi da alheri ba, to zai zama ba zai fahimtar da shi addini ba, zai zama ba shi da ilimin addini. Saboda haka lallai abin mu taya ku murna ne ɗalibai da suka kammala wannan karatu, waɗanda suka shagala wajen neman ilimin addini da samun fiƙihu a addini, lallai abin mu taya su murna ne akan haka.
Sai dai kuma kar su manta, wannan hadisin ba kawai yana magana akan samun ilimin ne kawai ba, ba kawai samun ilimin da samun fiƙihun ne zalla ba, a'a, ya ƙunshi wato aiki da shi. Ilimin ba zai zamo mai amfani wanda zai samar da sa'ada ba, ya zama samar da wannan alherin ba, har sai an haɗa da aiki, sai an haɗa da aiki. Aiki kuma ya haɗa tun daga aikin zukata da kuma aikin gaɓoɓi. Saboda haka muke kira zuwa ga waɗannan ɗalibai da suka gama karatu, lallai su ribaci wannan karatu ta hanyar aiki da shi, ta hanyar aiki da shi, musamman kuma abin da ya shafi tarbiyya, tarbiyyan 'ya'ya. Ku mata ne, Allah Maɗaukakin Sarki yakan azurta ku da mata, ai da 'ya'ya. To lallai abin da yake wajibi a kanku shine ku tsaya ku tarbiyyantar da 'ya'yan nan, musamman kuma irin wannan zamani, zamani na fitintunu, fitintunin zamani, musamman abin da ya shafi wannan social media da ake ta magana a kai. A yau in ka shiga social media za ka ga yadda rashin tarbiyya da mata suke yi, 'yan mata ƙanana sun fito suna rashin tarbiyya a social media. To lallai wajibi ne ku tsaya ku tarbiyyantar da su, ku koya musu addini, su kiyaye kansu, su kiyaye mutuncinsu. Ko kamar yadda ya zo cikin hadisin Aisha radiyallahu anha, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda ko duk wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya jarabe shi da ‘'ya'ya, musamman ‘ya'ya mata, kuma ya tsaya ya kyautata musu, ko akwai abin da ya fi ba su tarbiyya da ilimin addini kyautatawa? To ya tsaya ya kyautata musu, to lallai za su zama masa sutura da garkuwa da shamaki daga wuta. Saboda haka nake kira zuwa ga dukkan wato al'umma gaba ɗaya, musamman kuma mata, musamman kuma ku da kuka gama wannan karatu kuka samu wannan ilimi, to ku tsaya ku yi aiki da wannan ilimi, ko musamman abin da ya shafi wato abin da ya shafi tarbiyya. Don haka da wannan wasiya nake zan takaita, nake mana nasiha, nake kuma muku fatan alkhairi. Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara albarka ma wannan makaranta, kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya yi albarka ma waɗannan ɗalibai, ya ba su daman yin aiki wato da ilimin da suka koya. Allah Maɗaukakin Sarki ya saka da alkhairi. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
دعونا الله يحمينا ويبلغنا ذرى العليا ويبلغنا.